Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar da kuka sani wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki ko kuma masana ko wasu waɗanda an riƙe da madafun iko ko kuma wanda Allah ta arawa ta dama domin yin fashin baki akan al'amuran da suke kai suna dawowa, musamman al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci da kuma ƙorafe-ƙorafe waɗanda al'umma za su iya bijirowa da su ga mahukunta ko kuma ga wasu waɗanda adda al'amura waɗanda Allah ya keɓanta ma a keɓance. A har wa yau dai muna cikin dambalwar sha'anin taɓarɓarewar tsaro da kuma ibtila'in nan da ya faɗa ma 'yan matan makarantar GGSS Jangebe da kuma zarge-zarge da jami'an gwamnati suke yi da kuma 'yan jam'iyyar PDP wanda suke yi musamman ga magoya bayan tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma waɗanda suke mu'amala ta siyasa keɓance da shi. Idan kun saurari zaman da aka yi a majalisar dokoki ranar Larabar da ta gabata, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakura, T Tukur, ya hito da wasu bayanai kausasa waɗanda kuma mutane da suna ganin bayanan nan sun yi nauyi sosai ga tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Ya zarge shi da sace dukiyar al'ummar jihar Zamfara. Ya zargi Abdulaziz da haddasa ta'addanci a cikin jihar Zamfara. Ya zargi kwamishinan Abdulaziz Ɗan Kande Gamji da yin sulhu da 'yan ta'adda. Bayan ya yi sulhu da 'yan ta'adda, dukkanin bindigogin da ya karɓa hannun 'yan ta'addan nan, T Tukur ya zargin cewa ya kamata majalisa ta kira Ɗan Kande Gamji ya ma al'ummar jihar Zamfara bayani inda kai wayannan bindigogin da makamai. Sun yi kakkausan zargi cewa duk lokacin da aka kai hari a jihar Zamfara, 'yan APC ba su rasa wata rawa da suka taka domin wannan. Zarge-zargen nan sun yi yawa. Allah ya ba mu nasarar karɓar ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC kuma hadiman siyasar tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar, wato Alhaji Babangida Damba. Ina ji shi a sunan da aka yi sanin ka da shi. Yana wannan ɗakin, za mu tattauna tsawon awa ɗaya akan waɗannan zarge-zargen da kuma abubuwan da aka bijiro ma mai gidansu na gidan siyasa da kuma irin kariyar da ya kamata a ce ya basuwa ga tafiyar siyasa Abdulaziz Yari Abubakar, domin zarge-zargen nan sun yi nauyi kuma zarge-zarge ne masu nauyi da ya kamata a ce wani masoyi Abdulaziz ko kuma wani wanda adda mu'amala keɓance ta siyasa da Abdulaziz, idan yana da hujjojin da zai iya zuwa na ya tara gaban shi domin ya ba da kariya ga tsohon gwamnati. Haji Babangida, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin a shirinmu na Tiryan Tiryan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. Alhaji Babangida, lokacin da Allah ya kawo mu jihar Zamfara ibtila'i na sace wa'annan 'yan matan kusan 270 da wani abu, al'ummar Zamfara suna cikin alhini da takaici na abin da ya faru. Sai gashi kuma wasu zarge-zarge suna fitowa musamman ga magoya bayan jam'iyyar PDP, musamman gwamna da kanshi ya faɗa cewa duk sadda Allah ya kaddara aka dawo da yaran nan zai bayyana ko kuma ya tona asirin waɗanda suke da hannu ga sace su, kuma ya ce sai Najeriya ta girgiza. An ta pointing accusing finger ta bature akan ku 'yan APC, kuma ana ganin kun taka wata rawa kai. In fact, Tukur ma ya ce ya kamata a gurfanar da shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Lawal M Liman, domin ya nuna jin daɗin shi ga fili a ta bakin Tukur akan sace 'yan matan nan. Wai ku 'yan jam'iyyar APC, me kuka ji da aka hito muku da wanga zarge-zarge, la'akari da girman matsalar nan da ta samu jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kamar yadda dakta ya gabatar, sunana Honorable Babangida Damba, kuma makusanci ga tsohon gwamnan jihar Zamfara Alshek kuma Dokta Abdulaziz Yari Abubakar, Shattiman Zamfara. Alhamdulillah da wannan tambaya da kan mini, dakta. Sanin kowa ne Honorable Dr. Abdulaziz Yari ya yi jagorancin jihar Zamfara tun daga 2011 har zuwa 2019, wanda daga shekara ta 2011, 2012, 2013 har zuwa 2014, to wasu nika ganin ending na 14 aka fara samun wa'annan matsaloli wa'anda suka ci gaba, suka fara girma har suka kai inda muke a yanzu. Alhamdulillahi, mutane ina son in ƙara jawo hankalinsu da waɗanda suke cece kuce da zargi na tsohon gwamna ko yana da hannu Da mukarraban shi na kan waɗannan abubuwa da suka faruwa na tsaro.
mukarrabansa ma.
Ni abin da nake ɗauka, duk wanda ka ji ya ce haka, to ba mutum bane wanda yake adalci, yake adili.
To me yasa
Mutum ne wanda kila akwai wasu bukatoci ne waɗanda lokacin na rashin gaskiya ya so su biya ba su biya ba, sai ga ta ina zai hito in ba ta wannan ba. Amma abin da kuma ajin daɗi, duk mutumin da a jihar Zamfara ya san abubuwan da gwamnatin da ta wuce ta yi mataki-mataki na kan a zauna lafiya. Daga cikin matakin da gwamnatin nan ta ɗauka wadda ta wuce ta Abdulaziz Yari, nika ganin farko, nika ganin jami'an tsaro a lokacin da waɗannan matsalolin suka fara daga sojoji, sojojin ma sama nika ganin babu su, mun ina maganar Land Army, muna da guda 400 a wannan lokacin. Amma saboda matsalolin da suka yi kamari, sai da gwamna Abdulaziz Yari ya shiga ya hita, aka samu jami'an tsaro kowane da na sama da na ƙasa, sai da suka kai kimanin jami'an tsaro 7,000 a cikin jihar Zamfara. Bayan wannan, a kowane wata na Allah, gwamnatin da ta wuce kan harkar tsaro, mun sha mu raki gwamna ya je ya yi program, a tara kwamishina na 'yan sanda da darakta SS da duk wani wanda a jami'i na tsaro. Abdulaziz Yari ya yi ikirari a gabansu cewa akwai wani abu da suka taɓa neman gwamnati ta yi masu game da sha'anin tsaro na gudunmuwa ko na mota ko na kuɗi wanda gwamnati ta kasa, waɗanda abubuwan har yanzu shi yana ganin abun da ya kaso a cimma, har yanzu yana ganin ga wannan lokacin haƙa bata cimma ruwa ba irin yadda ya kaso. Akwai lokacin da ya ikirari cewa yana ba su naira miliyan 60 kowane wata, miliyan 60 zuwa naira miliyan 100. Gaban jami'an tsaro ya kuɗi, akwai kasusuwa suna nan ne waɗanda dukka biye da ni sun san cewa abin da na kuɗi an yi haka. Daga cikin airport wanda gwamnatin da ta wuce ta yi na harkar tsaro, ta ba da daga lokacin da matsalan nan ta yi tsamari, ta ba da Toyota Hilux kimanin kwara 700 Gudunmuwa.
gudunmuwa. Jami'an
A masallacin dalla-dalla akwai ranar da aka yi sallar huɗu ba kacokan limamin masallacin Juma'a yake jinjina ma Alshek Dr. Abdulaziz Yari game da effort ɗin da ya yi na akalla wa'annan motoci da ya bayar domin matsalar tsaro. Abdulaziz Yari shine ya fara kawo bari ya zagaya a kowace masarautun da aka gare mu 17 Emirates, ya tara sarakuna da hakimansu su ƙullo da menene suke gani ya kamata a yi wanda za a kai ƙarshen wannan sha'ani na tsaro. Kuma daga ciki duk zaman nan da aka yi suna ba da shawarori waɗanda ya kamata a samu maslahar tsaro. Daga ciki da yake magana shi Titukur, ba abun mamaki ba ne in Titukur ya yi magana ya soki gwamnati Abdulaziz. Abin da ya kamata al'ummar jihar Zamfara su yi Allah wadda da Titukur.
Saboda majalisa ne ba.
Ni muna tare da Titukur, Dan majalisa ne, amma yaushe ya shiga PDP, yaushe ya ba APC?
To ina so za mu shiga ga maganar Titukur, amma yanzu ina gaskiyar zargin da ake cewa duk lokacin da aka kai hari jihar Zamfara yan APC na da masaniya kuma ba su rasa hannu ga har
To alhamdulillah, matsayinka ne na dakta, dakta kake na ilimi, academic dakta kake, ba na honoring ba wanda aka yi a ce ma mutum kawai dakta. Kimiyyar yanzu da akwai, duk wani compensation da kowa zai yi, in aka je ga airline kai tsaye ko wurin hukumar 'yan sanda inda ake tracking, babu information ɗin da ba za a iya samu.
Yau ɗin nan dan takarar gwamna na jam'iyyar APGA Ya je wanga ƙalubale cewa yana kalubalanta tun daga Abdulaziz har magoya bayan shi, in sun yarda cewa ba su da hannu, su ba da wayoyinsu a yi checking. Shi yana da yaƙini wallahi al'ummar Zamfara sai sun yi Allah wadda da su, don sai an kama su dumu-dumu na hulɗa da 'yan ta'addar suke ta waya.
To shi yanzu mai APGA ɗaya in ka ɗauki magana ta yi, ina magana shi da ya yi wancan lokacin da bai tare da wagga gwamnatin?
Wace magana?
Magana da ya yi, da ya yi ikirari cewa gwamna, wanga gwamnan Matawalle wanda yake kan gwamnan jihar Zamfara, lokacin da yana takara ta gwamna, shi yana takara ta gwamna under APGA, mi abbe faɗi ba? Ya faɗi ya ce akwai kuɗaɗe da aka bayar kan kuɗin makamai waɗanda aka bayar ofis ɗin abin nan ne a shugaban abin security advisor Sambo da Suki, Waɗanda ya ce shi gwamnan da yake kai yanzu ya yi ikirari ga duniya, akwai audio wanda ya yi, akwai bidiyo wanda ya yi, wanda yake ikirari cewa shi waɗannan kuɗaɗen ma da aka bayar, shi yana cikin waɗanda aka ba.
Na gane, Dasuki. Kuɗin makamai.
Yana ƙalubalanta EFCC in bata tuhumi shi wanda yake gwamnan yanzu ba. So babu abun da bai ce ba. Daga ƙarshe har ikirari ya yi mai kalma wadda ba mai kyau ba, ta nuna cewa duk mutumin da ya ɗauki abu in an ka kama shi mai ana ce mai Muhammadu, sai dai a ce mai na mazan kaba ɓarawo.
Jama'iyyar PDP an ce ga wannan takara na PDP. PDP ba ta da ɗan takara, domin ina magana kuɗin makamai da su ƙiyan ba ɗan takarar PDP? Ina suke miliyan 900? Ina suke? Idan EFCC ba ta binciki Bello Matawalle ba kan kuɗin da ya karɓa ga da su cikin kuɗin makamai ba, za mu ƙalubalanci Magu sai ya binciki Matawalle an hukuntar da shi. Idan ga fom ɗin shi na INEC da ya cika bai ce yana da case EFCC ba, za mu ɗauki wannan fom mu je kotu ta disqualify na shi, domin an ce ya je ya mai da kuɗi. Idan ka saci kuɗin mutane, mai kuɗi ya kama ka mai da abu ne, miya sunanka? Ana ce ma Muhammadu, sai dai a ce mami na mazan ka ba ɓarawo. Saboda haka mun san wanda suka ci kuɗin makamai jihar Zamfara da makwabtanmu Kebbi, Sokoto, Zamfara da wurare, kuma mun san wanda aka kai kotu. Me yasa an ka kai Mahmudu Aliyu Shinkafi kotu, da Ibrahim Malaha kotu, da Hassan Nasiha kotu, da Sahabiya'u, da su Sani Umar Dan Galadima, da Bashir Yuguda? Me yasa ba a kai Matawalle kotu ba? Idan EFCC ba ta gaggauta kai Matawalle kotu ba, mu za mu je kotu. Akwai abin da ake ce ma order of mandamus. Za mu je kotu mu nemi mu seeking na order of mandamus, mu yi compelling din Economic and Financial Crime Commission su hukunta Matawalle. Idan aka ce ya yi plea bargain, ya ma da kuɗi, ba a plea bargain ƙarƙashin ƙasa, sai an je kotu. Saboda haka idan an yi plea bargain ya mai da wasu kuɗi, mu ba mu yadda ba, dole a kai Matawalle kotu a yi convicting ɗin shi. Bai da bambanci da ex convict. Idan Matawalle plea bargain ya yi, to dole ne EFCC ta gaggauta kai shi kotu. Akwai abin da aka ce ma Freedom of Information Bill. Muna da dama Magu da hukumar EFCC ta ba mu bayani kuɗin makamai da Bello Matawalle ci dan takarar PDP. Me a bayani? Me a bayani? Muna da haƙƙi. Mu ban muna iya bugun gabanmu ba mu ci kuɗin makamai ba. Idan ka ce mana cas, mu ce ma cas, dan ba mu ci kuɗin makamai ba, ba a ba mu kuɗi ba na kwangila mun kai randa ba da su ba. Saboda haka a bisa ga wanga bayani, PDP ba ta da ɗan takara jihar Zamfara.
Wannan magana da ya yi magana ce wadda ta yi muni, wadda ya kamata a ce shi kan shi gwamnan yanzu da ya kai mawadanci ya gano cewa abin da yake faɗi personal interest ɗin shi ne.
Wani gwamna fadanci?
Wadanci ne mana, saboda abin da ya sa ni ce ma fadanci, kai yanzu tsakani da Allah baka taba jin audio da ya yi ba wanda ya yi suka
A'a, ba wai ina da wata
To in ba fadanci ba, yanzu saboda mi ya dawo yake gyaranta? Mai APGA ya ce shi mutum ne wanda yana duba mutumin da adda manifesto, ba wai yana bin gwamnati ba ne wadda ba ta da focus. Abinda ake nuhi da focus, yana nuhin gwamnatin da yaka gani tana da alƙibla. Kana mi a alƙibla ga gwamnatin da yake magana, wadda su kansu aka sa da mutane waɗanda ake gani suna da kima a Najeriya, Irin MD Abubakar, irin Sanata Sa'idu Dan Sadau, ai sun zo sun ba da report. Kana report ɗin da suka bayar based on matsalar tsaro suka ba da shi, kuma sun ce ga illolin da suka gani waɗanda in an bi su, in Allah ya so za a kai ƙarshen matsalar tsaro.
Ko yau ya faɗa in kun ka matsa mai ya faɗa Aka ji.
Amma shi yana ciki, ya kawo su. In yana da ya kawo.
Ko yau a taron mu ya ce wallahi in kun ka matsa mai zai tona muku asiri.
Wallahi ya kawo. Ai ba shi, ai ba shi ya ce Akwai ikirari.
Ba Ya ce ko gwamna bai ba, wallahi shi yana ya tona muku asiri.
Ka saurara ka ji. Ni ina kira ga shi Sani Shamba, ina kira gare shi in har ya yarda da cewa lalle wanga abun da ake yi akwai hannun 'yan jam'iyyar APC da shi jagora Abdulaziz Yari, don girma Allah a aika da goron gayyata ga 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga Alshek Dr. Abdulaziz Yari har zuwa ga makarabai ne na ƙasa, a aika da goron gayyata ga gwamnatin da yake kariya kanta tun daga mataki na wanda yake gwamna kai har zuwa ga makarabai ne, har zuwa ga kansuloli ne, har zuwa ga kowa nashi. A zo mu haɗu da su masallacin Idi, a zo a yi addu'a, a ce a ɗaga hannu a roƙi Allah, a ce Allah muna roƙonka don ƙudurorinka da zatinka, Allah in akwai da hannu cikin wannan abu da yake faruwa, wannan badakala da take ci take canjiwa ta tsaron jihar Zamfara, in suna da hannu, Allah Ubangiji ka hana kowa in ya hau mota ta ga da Allah ka mai da shi inda ya hito ya koma lahiya.
Yarda da Ikirarin.
Da mu da su Tsakanina da Allah, ni ina da yaƙini da cewa wallahi aka yi, wallahi sai al'ummar jihar Zamfara wallahi sai sun sha mamaki. Za a ga wane ne Allah zai kama tun daga nan. Kana wanga abin da muke so mutane su gane ba abubuwa ba ne, Dakta, wanda za a siyasantar da shi sha'anin tsaro. Duk wani lokacin da aka zo wannan abun da ake yi, ko gwamna wanda yake kai yanzu ya hito da hanyoyi waɗanda yake ganin hanyoyi ne don a samu nasara, amma ɓata gari irin su shi wanga mai APGA, irin su su ne ɓata gari.
Mutum na takarar gwamna a kira shi ɓata gari.
To ai takarar gwamna yana yi ɗanci da ceto ne. Yanzu APGA yake yi, ba appointment gare shi cikin gwamnati ba. Ka taɓa ganin jam'iyyar da baka ciki ta ɗauko ka ta baka appointment kuma ka ce kai kana APGA?
Ya ce dama suna da alkawali tsakanin shi da Sanata Sa'idu Dan Sadau da Matawalle, duk wanda ya ci saura za su mara baya.
A'a.
Ya faɗa wannan.
To saura abin da nake, ni ɗan siyasa ne.
Ya ce
Kai aikin ka jarida. Ni da abin da na sani a siyasance, abin da ake nuhi da ɗan antifati shine mutumin da za a ɗauko wata jam'iyya bai yi ta ba, ta ɗauko shi ta bashi wani abu ya zauna kuma yana kariyarta. Abin da constitution ɗin demokradiyya ke nunawa, wannan shine ake kira antifati. Kuma ni abin da nake so ka gane, wannan magana da suke yi ta harkar tsaro, ai tun lokacin da aka gwamnati ta hau ta yi ikirarin cewa cikin kwana 100 harkar tsaro za ta kai ƙarshe.
Wannan gwamnati.
Kila abin da a tunanin gwamnatin tana ganin cewa abu ne wanda yanzu yanzu yana iya karewa, amma ni ina tabbatar ma da cewa rashin samun abin da ake buƙata yana da nasaba da alakanta abun da wani wanda ba Allah ba. Allah shi ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja wa man yatawakkalu ala Allah wa huwa hasbu. Allah ya ce in dai ka yadda da abin da duk ka gani yana zuwa daga gare ni, akasin haka daga mutum, in ka ga akasin wani abu to kai daga gare ka ne, kuma in kai yadda da cewa ni ne ke yi to ni ko sai in yi ma mahita. In ka nuna akwai wata dubara sai in baka da dubara ka. Malam Dakta Anas, ni yanzu ina da ambition 2023 na in yi takara.
In Allah ya kai rayuwa.
Honorable Dr. Abdulaziz Yari yana da ambition waɗanda yake gani suna goyon bayan shi su zama wani abu a jihar Zamfara. In an alakanta wannan sha'ani na tsaro da gwamnatin da ta wuce ko mukarabanta, dukkan mukaraban nan har gobe suna son su zo su yi jagorancin jihar Zamfara don suna ganin har yanzu Zamfara ba ta saitu ga inda ake so ta kai ba. To in muka ce muna da sha'awa da a kashe 'yan uwanmu musulmai, 'yan uwanmu 'yan jihar Zamfara, da suwa za mu zo mu samu ƙuri'unsu 'yan an dawo siyasa 2023?
Ba ganin ko su 'yan majalisu abin da suke ta kirari lokacin Abdulaziz ya nuna halin ko in kula ga rayukan mutane da ake kashewa. Akwai ɗaya daga cikinsu da ya ce akwai ranar da aka kashe mutum sama ga 200 a Ɗaga Ladima, ko jana'iza gwamna ya kidawa.
Wannan ba gaskiya ba ne.
To.
Lokacin da aka samu episodes ɗin 'yan Galadima, Honorable Dr. Abdulaziz Yari shi aka yi zana'iza. Kuma Abdulaziz ya yi kwamiti under Honorable Sanusi Rikiji speaker, wanda duk inda ba nan in istila'i ya faru ana tafiya domin a jajanta mu mutane domin kuma a ɗauki wani abu a ɗauka a ba su. Lokacin da aka sa Malam Ibrahim Wakala, tsohon mataimakin gwamna, ai yana ɗaya daga cikin mutanen da Suka ja ragama waɗanda Abdulaziz ya ba alhaki ya yadda da shi, ganin cewa akwai ruhi na addini tare da shi.
tsohon mataimakin gwamna,
Wanda a duk jihar Zamfara yana jan abin da nika faɗi, shi aka sa ciyaman na ya shiga a zauna, in sulhu za a yi, duk abin da za a yi an bashi kowace irin dama. Amma cikin iyawa Allah da Buharin Daji da mukarabai ne, so biyu ana kiran su gidan gwamnati lokacin Abdulaziz Yari, ana zuwa da su don a yi sulhu, wanda har masallacin kan wuri mun da su kwasta biyu sallar Juma'a. Al'ummar duk da a jihar Zamfara sun san wannan magana da nika faɗi, in akwai ƙarya cikin ta a zo a ƙaryata ni. Aka zo aka yi, in za ka iya tunawa, ko lokacin da su Dogo Gide aka samu matsala daji, aka kashe Baharin Daji, su Dogo Gide sai da suka zo suka yi jagoranci kawo gawar Baharin Daji, a san cewa an kai ƙarshen matsalar Baharin Daji. To effort ni a nawa gani, wallahi tallahi ni ban ga effort ɗin da aka so a yi wanda gwamnatin da ta shuɗe ta Honorable Abdulaziz Yari ba ta yi ba. Saboda kwamishina na local government and chieftaincy ai yayi magana.
Ina so za mu zo ga wannan. A nan ɗakin muka yi hira da Malam Wakala, tsohon mataimakin gwamna. Ya faɗa muna matakin da ya ɗauko lokacin da yake jagorancin sulhu, sai da aka kai gaba kusan ƙarshen matsalar nan, kwatsam tsohon gwamna ya kira shi ya ce mai maganar sulhu babu. Ya ce daga nan suka fara tunanin akwai wani abu, saboda an dai kai ƙarshe, 'yan maharan nan sun ce sun yadda, 'yan sa kai sun aminta. Aka kai ga gaba, Malam Wakala ya ce lokacin da ya ce to su yana so su 'yan ta'addar nan su faɗa musu masu kawo musu makamai. Aka cimma matsaya bisa alƙawalin cewa in muka faɗa maka masu kawo mana makamai, ka yi alƙawalin cewa gwamnati ba za ta hukunta su ba. Malam ya ɗauka musu wanga alƙawali. Ya ce ana kan wagga gabat, tsohon gwamna Abdulaziz kawai kira shi gidan gwamnati, ce ba magana sulhu. Ya ce daga nan ya fara tunanin kila akwai wani abu. Me ya gaskiya wanga zargi?
To yanzu dakta,
Tsohon shi ne mataimakin gwamna ne, ka ko san dai yana da inside a cikin gwamnati.
Malam Ibrahim Wakala, kamar yadda ka ce, ni ina da kusanci da shi kamar yadda nake da kusanci da Abdulaziz Yari.
Abdulaziz.
Kuma ni ya san mutum ne wanda ba ni iya goyon bayan ƙarya, kuma wallahi ba ni iya yi ma kowa ƙarya. Wannan magana da ya faɗi ba gaskiya ba ce.
Ba gaskiya ba.
Saboda duk matakin da ya kamata a ɗauka wanda ya zo ya faɗa ma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, babu effort guda wanda ni san ya kawo wanda ya ce a yi wanda ban ga an bi shi ba. Amma abin da nake so ka gane, ka saurara dakta, bari in kai ka. Yanzu matsayin shi yana mataimakin gwamna. In yana yin abun nan ne saboda tsakani ne da Allah kuma don al'ummar jihar Zamfara su zauna lahiya. Har aka ƙara gwamnati, har aka yi jaye da aka yi ta G8, ya taɓa hitowa ya faɗa ma duniya, ni ga abin da an ka sani, amma ga abin da ni gani abin nan, kuma ga abin da an ka ce. Me ya hana ya hito ya faɗa ma duniya? Ai duk abin da kaka yi don Allah, don ka hita zargi, ba sai lokacin da aka ɓata da kai ba, lokacin da wata buƙatar ka bata biya ba, sannan ka zo ka yi suka. Kuma ni abin da ne expecting, wallahi ko gobe Allah zai bani kujera, wallahi in ni tabbatar da abin da aka yi babu adalci tattare da shi, wallahi tallahi zan aje wannan kujerar. A nan ne Shinkafi, ai akwai mutanen da aka ba sarautu irin su Dr. wannan Yusuf Shinkafi yake kowa. Ai saboda wani da aka ba sarauta wadda suka ganin ɓatanci ce ga musulunci a ce irin Shinkafi ta ba da sarauta, suka ce sun aji. Abinda ni sani, voluntarily, in dai kana tahiya wadda ka ganin ba dai kan daidai take ba, kamata ya ka aje kuma ka faɗa ma mutane dalilin da ya sa ka aje. Har aka gama gwamnati, ai bai aje mukamin shi ba. Saboda haka duk abin da aka yi na sha'anin tsaro, babu wani abun da aka kawo ma Honorable Dr. Abdulaziz Yari wallahi ya rejected shi. Kuma ni ina faɗa ma tsakanin da Allah, Abdulaziz Yari ba irin mutane bane masu zuciya waɗanda za su cewa su aje a cutatar da wani da yawun bakin su, balle sha'ani na a ce a kashe wani. Abin da nika so ka gane, 'yan siyasa ma waɗanda babu ɓatanci, babu kalar zagi, waɗanda ba su zo suka yi ma Abdulaziz ba da mawaƙa da kowa. Ka faɗa mani in ka san wani wanda Abdulaziz ya taɓa cewa a a tsari, in ka san wani wanda Abdulaziz Yari ya ce a ci mutunci ne, in ka san wani wanda Abdulaziz ya taɓa tura ya ce a sassare shi. Saboda haka mutumin da adda aƙida irin wagga, wadda kowane lokaci yana son ya ga jama'a ta kusa gare Abdulaziz, shine gwamna da aka yi na farko wanda ya hana sarakuna su isko shi fadar gwamnati. Duk sallah ta Allah, Abdulaziz in yayi idi shi ke zuwa ya zagaya tare da mukarrabai ne su je su girmama sarakuna a masarautunsu kuma su nemi shawara gare su ba tare da su sun taso sun zame su ba. Abdulaziz Yari shine gwamnan da yake cin abinci da marayu kowace Sallah. Saboda haka Abdulaziz mutum ne wanda yake da tausai, mutum ne wanda yake da jimƙai. Abinda Abdulaziz ya yi ga harkar tsaro, wallahi tallahi ni ban tunanin kwatankwaci ne a ce yanzu wallahi ana yi ne. Saboda daga ciki, in ka ba da dama mu yi magana ɗan Kande Gamji, kamar magana da shi.
No, za mu so yanzu mu dawo ga zargin da shi Tito ya yi.
To.
Ya zargi cewa Abdulaziz na ɗaya daga cikin, sorry, cikin kurakuran da suka yi shine ɗaukar waɗanga 'yan sa kai ba bisa ka'ida ba, ba bisa tsari ba, ba bisa doka ba, kuma su sai makamai su basu, wanda ya ce ya kamata a kira shi a gurfanar da shi gaban majalisa ya bayani. Ina gaskiyar cewa kun ɗauki 'yan sa kai kun sai musu bindigogi suna harbe mutane?
Wannan magana da Titukur ya yi magana banza ce. Kuma abinda nake Abin ba a yi haka ba.
Ba a yi haka ba. To.
Abinda nake so mutane su gane, shi Titukur ɗin ga da kuke magana, dududu yanzu shiga ta jam'iyyar Eh, can kai gare ka.
Majalisa ko yanzu? Na.
Yawa, dududu shiga ta ga jam'iyyar PDP bai kai wata 7 ba.
A'a.
Har zamanai dan majalisa wanda duk sai da an ka tara Zamfara da jami'an tsaro da kwamishinoni da SASA da kowa da DG DG da komi da aka gwamnati, sai da suka tare Bakura kan zaɓe ne. Amma duk da haka ya san ko da an ka ɗage zaɓe an ka ce inconclusive, ya san ƙuri'un da ɗan Kande Gamji ya samu, sai da ya samu ƙuri'a sama da 16,000. Saboda haka na ji cikin kalamai na yana magana cewa bai taɓa ganin wanda bai cancanci ya zama kowa ba irin Honorable Abdulaziz Yari. Alhamdulillah, Ti Tukur ni na son ko matsugunni ba ya da. Tun daga 2011 Abdulaziz ya kai mai sakatare na local government. Daga sakataren local government ɗin nan, Yarima da yake yaro ne, a lokacin da Yarima ya yi sanata bayan ya ƙara gwamnan jihar Zamfara, abinda na san ya muti Tukur shine Legislative Act. Legislative Act ɗin nan ba ma wanda an mazauni Abuja ba, wanda an mazauni gida, constituency office ɗinsu na Bakura, bakin nan nisan Titukur. Amma duk abin da ya zama da ɗaukakar da ya zama, alhamdulillah, mu mun san Abdulaziz babu abin da bai mashi ba. Saboda har yanzu ba gidan da yake, gidan da yake koma ya kwana da iyali ne, sanadiyar Abdulaziz ya same shi. To saboda haka abin da nake so ka gane, mutumin da jam'iyya ya shige ta wata 7 har ya kai matsayin da ya kai, inda za a yi ma 'yan jam'iyyar PDP adalci, Titukur bai ko kamata a ce yana cikin 'yan siyasar Bakura waɗanda za su yi takara ba, saboda rashin cancanta ta yaushe ya dawo ga jam'iyya. Akwai waɗanda tun 1999 da aka fara siyasa jihar Zamfara, shekara 20 ko in ce shekara 21, ba su taɓa samun kowace irin dama ba. Za ka gaya mini cewa babu irin su cikin Bakura? Kana wannan abun da yake faɗi ai kamar yana soka ma kan shi yuka. Kai da kai sakatare shekara 8, gwamnatin da kake ɓaci kake accusing, wadda kaka kira ta zo ta kare kanta, ka ya sani sakatare yana cikin wanda a signatory na hitar da kuɗi don kuɗin local government. Chairman babu inda yake endorsing check a zuwa aje a yi withdrawing ɗin kuɗi. Kana duk kuɗin da ake hitarwa na jihar Zamfara akwai kuɗin local government ya sani. Kana in za a ce Titukur ya ce yana inviting ɗin tsohon gwamnati, shi ina ya bakai ne? Tsohon gwamnatin da an ka yi har gab da gab kamin ya fita ya koma PDP, nika ganin ba a yi wata 2 ba sai da muka haɗu da shi a Talatin Mahwara, kwalo guda na Abdulaziz Yari da shi. Ina da hoton da muke tare da shi, ni honorable baban gidan nan ba ni nace kuma shi Titu Mahwara. Kuma ni na rantse da Allah ni ban zaɓi Matawalla ba, kuma na rantse da Allah da Annabi Titukur bai zaɓi Matawalla ba, kuma na rantse da Allah Titukur bai so Matawalla ya zama gwamna ba.
To me ya hujja?
Saboda haka mi zai faɗa ma mutane a majalisa ya ce wai yana kalubalanta Abdulaziz? Kana Abdulaziz shi ya yi ikirari da kai ne, ya ce yanzu laihi ne ga ɗan jihar Zamfara duk mutumin da ya san ya yi almundahana da kuɗin jihar Zamfara, ko ya mai da dukiyar jihar Zamfara tashi, ko ya karkatar da ita zuwa ga iyalai ne ko ga iyalai, duk wanda ya raga mai gada Allah, duk wanda ya rufa mai asiri gada Allah shi rufa nashi.
Waɗanda suka ga cewa an aiko da amana al'ummar jihar Zamfara, Abdulaziz Yari ya mai da tashi. Na kalubalanci duk wanda ya san akwai haka ya rufa mana asiri, na roƙa kada Allah ya rufa mana asiri. Duk wanda ya sani cewa yau ga dukiyar al'ummar jihar Zamfara ta zo, yau na juya ta nasa biro na mai tawa a Najeriya ko a waje ko a wani wuri, na roƙi Allah in ya rufa maka Allah shi rufa.
Saboda haka abin Da na ɗauka da mai APGA da Titukur da wani duk mai cewa an karkatar da kuɗin al'ummar jihar Zamfara ba a san abin da aka yi da su ba, ya na roƙi Allah kamar yadda Abdulaziz ya roƙa, duk wanda ya roƙa asirin da ya sani na ya karkatar da wani abu bai zo ya tona shi ba, ya ba da full evidence wanda aka gare shi, proof wanda cewa lalle ga almundaha ga inda take, to in ya raga gada Allah ka hana mai zama lahiya tun daga rayuwar shi har rayuwar da zai yi cikin kabari. Kana abin da yake magana, ya yi magana ya ce an anshi bindigogi amma ba a san inda aka yi da bindigogi ba. Ni na taba baka hotuna, ni ce in ka gama program ɗina ka yi attaching da hotunan da ni baka. Abin ga 'yan ba United Nation sun turo wakilai lokacin a Tirafiya inda aka fara wannan sulhu, inda mai girma Alshek Dr. Abdulaziz Yari ya anshi bindigogi tsakanin AK-47 da normal wannan gown wadda 'yan sakai suke amfani da ita, sai da aka anshi guda 6,000, kuma aka tara jami'an tsaro da kwamishinan 'yan sanda da sojoji, aka tara su da turawan da aka ɗauko suka zo da mashin wanda suka yi destroying ɗinsu a nan Tirafiya inda ake yin taro. Wanda ko yanzu kake da buƙata da hotunan, ina da hotunan bindigogin, ina da hotunan mai girma gwamna yana tsaye tare da turawan da na yi destroying ɗinsu. Kaga magana ya ce in an anshi bindigogi, kuma duk bindigogin da aka ansa kamar yadda suke ansa tare da jami'an tsaro, haka su ɗan Kande Gamji in suka anshi bindigogin nan tare da kwamishinan 'yan sanda aka kawo su, kuma kwamishinan 'yan sanda ake hannunta musu. Kuma daga ƙarshe ba on official ba, sai da an ka yi shi officially gaban jami'an tsaro aka yi destroying ɗinsu. Kuma ni na faɗa ma, na taɓa tura ma hotunan, kana da su a wayarka, kuma ko yanzu in ana so a yi attaching da hotunan, ga Abdulaziz tsaye ga turawan tsaye. Kana abin da nake so in faɗa ma, an samu alfanu ƙwarai da gaske shigar ɗan Kande Gamji, saboda ina iya tunawa a lokacin security report ya ba da cewa motocin da ka shiga ƙauyuka ɗaukar itace su ne suke kai ma wa'annan bandits ɗin 'yan ta'adda man fetur, su ne suke shiga musu da abinci, su ne suke kai musu wasu abubuwa da suke sha na maye. Lokacin da aka zo aka hana wa'annan motocin su je su ɗauko itace, ai an yi lokacin da su da kansu muna samun labarai cewa sun matsu sun ƙagara, inda ba a sauya gwamnati ba ga wannan lokacin, ga wannan matsacin da suka shiga, da dukansu sai sun ba da kawunansu, saboda damar da suke samu na su shiga su samu wa'annan man an toshe ta. Daga cikin lokacin da aka hana kabu kabu, kowa ya san duk ta'addancin gada 'yan ta'addan ga su kai suna using mashina ne, saboda inda suke shiga in sun yi ta'addancin su koma daji ne wanda Hilux ba ta shiga, wanda duk wanda zai gaya ma ya shiga dokar dajin da ake samun su, babu wani abin da ka shiga wurin nan baya ga mashin. Kana abin da nake so su gane, kowanne lokacin da aka takura aka ce a kabu kabu, ana so a yanke duk wata hulɗa da za su shigo su samu wani abu, ana so a yanke ta. Daga ciki NJTF ɗin nan da aka ɗauka guda 8,000, aka zo aka yanka masu, aka zo aka yanka masu albashi naira 15,000 5,000. Kimanin abin da ake biyan su kowane wata, ana biyan su kusan naira miliyan 100 da dubu goma, miliyan 100, miliyan 100 da kusan 27 Across the 17 emirate, 14 local government.
ake biyan su.
Aka dawo Aka dawo kowane wuri hakimai suka ƙara ba da shawara cewa jami'an tsaron da aka turowa za su iya zuwa su yi aiki, amma ba su iya zuwa su yi aikin nan ba tare da wa'annan vigilante din sun taimaka musu ba, saboda su sun kasan yankunansu.
sa kai 18,000.
Yanzu misali ne zan baka, dakta, kai ne yanzu an ka turo ma sojoji daga Abuja. Sojojin nan ko da suka zo Zamfara, an ce kamar yanzu yadda ni ji mai girma shugaban kasa yana ba da instruction na cewa babu wani maganar sulhu, a zo a yaƙi duk wani wanda an ka gani da AK-47, in ji shugaban kasa. So abinda nake so ka fahimta, in yanzu mai girma shugaban kasa ya iya kai ne ya zo ya turo wa'annan jami'an tsaro, in zaka tuna lokacin Abdulaziz Yari, ai akwai wani operation da ya zo har suka sa kayan sojoji wanda an kai operation Halbin Kunama tare da shugaban kasa. Shin wanga duk ba effort bane wanda gwamnan da ya wuce yayi? Mutanen Zamfara sun mance ne ko suna tunanin wa'in ga abubuwan da suka waɗi za su yi tasiri ga al'ummar jihar Zamfara, ba su bibiye da abubuwan da ka faruwa. Bayan wannan, in yanzu aka kawo wa'annan jami'an tsaron, in babu alaƙa da waɗanda suke yankunan nan, ka faɗa ma yanzu sojan da ka ɗauko kila daga Abuja, Koko wanda ka ɗauko daga Lagos, koko wanda ka ɗauko daga Imo, koko wanda ka ɗauko daga Kaduna, kai kusa kusa na a ce Katsina. Ka faɗa mai yanzu akwai wani ɗan jihar Zamfara wanda yanzu in ka faɗa mai ka ce kowace local government ya faɗa ma mazaɓa nawa ce, kuma mazaɓin ya karanta masu bai ya karanta ma wani wanda a indigene na jihar Zamfara. To ka faɗa man jami'in tsaron da za a kawo daga wani wuri in ba a haɗa da waɗanda a 'yan gari ba, ta yadda za a yi a ce a ta a yaƙi waɗannan mutanen a samu nasara. Saboda haka yana ɗaya daga cikin shawarar da an ka ba gwamnatin da ta wuce cewa ta nemi waɗannan mutanen, kuma ɗan kan da gamji ɗin ga ya sha faɗa masu cewa ba a yadda su ɗauki doka da hannunsu ba. Kuma tun da aka yi employing ɗinsu, wallahi ba su taɓa hita operation tare da makami ba. Abinda suka za su shiga gaba, jami'an tsaro, sojoji da sauran jami'an tsaro waɗanda adda alhakin su je su yaƙi waɗannan bandits ɗin, su yi musu jagora, su yi musu isu zuwa ga hanyoyin da waɗannan jami'an tsaron ba su san ta yadda za su yi su shiga ba. Saboda haka duk wannan abin da kaga gwamnatin ta yi yana da nasaba da abin da masarautu suka faɗi da ciwon da ake gani. In an yi haka nan za a magance wannan matsalar. Kuma a rana guda a wancan lokacin an yi operation ɗin da an kai ma sama da 'yan ta'adda, an taɓa kashe su fiye da 600, an ka musu mass burial, an ka yi gina rami guda an ka ruhe su lokacin wancan gwamnati.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Namba a wannan ɗakin, inda muke waiwaye adon tafiya akan zarge-zargen da 'yan jam'iyyar PDP suke ma 'yan tafiyar jam'iyyar APC da kuma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, musamman kausasan kalamai wanda ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakura ya yi, wanda ake gani sun yi nauyi zuwa ga shi Abdulaziz Yari Abubakar da wasu daga cikin magoya bayan shi a tafiyar su ta APC. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma muna tattauna ne akan sha'anin harkar tsaro, musamman zarge-zargen da 'yan jam'iyyar PDP da gwamnatin Zamfara suke wa magoya bayan tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma wasu daga cikin magoya bayan sa wanda suka taka rawa a lokacin gwamnatinsa, da kuma yin fashin baki akan kalaman dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakura T Tukur wanda ya yi, da kuma ƙorafe-ƙorafe wanda ya zuwa ga shi Abdulaziz Yari da magoya bayan shi. Muna karɓar bakuncin Babangida Dafa, shine bakonmu a wannan ɗakin. A Honorable, yanzu T Tukur ya ce a gayyato Abdulaziz a gurfanar da shi majalisa. Shi akwai abin da kuka tsoro a gayyato shi ko wani jami'in da ya taka wata rawa a gwamnatin shi? Sannan in an ce ku gurfana gaban majalisa ku kare kanku akan zargin da ake muku ga sha'anin harkar tsaro, za ku iya zuwa?
To ni abin da ma nika gani, shi T Tukur duka duka bako ne a majalisa. Nika ganin wanda yake magana shi ya fi shi gogewa ta ko'ina, saboda mutum ne wanda tun daga mataki na sakatare na jam'iyya har zuwa ga mataki na ciyaman na jam'iyya, har zuwa ga member House of Representative, har zuwa ga gwamna, har zuwa ga gwamnan gwamnonin Najeriya, wanda kuma yanzu ake fata gwamnonin Najeriya suke ganin cewa shine a daidai ya zama national chairman na APC na ƙasa. So abinda nake gani, in Tukur ya je yana wannan kunhun bakin cewa ya kira tsohon gwamna, to in ya gana gani akwai doka wadda ta bashi ka kira mutum kan hauragiya, saboda abinda nika magana, nika kiran Tukur dan hauragiya mai neman abinci.
Ana ce ma dan majalisa dan
To ai abin kai kana ɗaukar cewa T Tukur a ɗan majalisa. Ni ko abinda nake kallo, abinda nake kallo, waɗanda suke saurare na sun san ta yanda aka yi Tukur ya zo a majalisa.
yana zauren
Ya san ba don da APC ma ta ce ta jaye ba Je a yi ganin cewa abubuwan da aka so a yi in APC ta shiga, to akwai yiwuwar mutane da yawa za su iya rasa rayukansu yadda aka smartin akwati ana halbe-halbe. Saboda haka hauragiya ce ganin cewa kawai ya zo ya samu tsuntsu daga sama gasashi. Ni na san shi ya sani, na sani wallahi shi ƙarya ya kai, bai isa ce yana iya kiran Abdulaziz Yari ba. Shi Titukur ƙarya ya kai.
Duk da rigar majalisar
Ƙarya ya kai, in yana iyawa ya yi. Ni na ce ma ƙarya ya kai, kuma shi ma ya san ƙarya ya kai.
Kalamanka na iya harzuka 'yan majalisar nan.
Babu wani magana harzukawa. Ai babu wani magana harzukawa. Ai shi abu da ake magana ai mataki mataki ne. Kana iya gayyato mutum yayin da kaka ganin cewa akwai wata badakala ta gaskiya. Shi abin da ya sa ni ce ma bai iyawa, inda a ce cikin 'yan majalisar da a innocent ne waɗanda ba a yi waccan gwamnati da su ba, wanga ɗan majalisa ne wanda kila kashin da a gindin munta ta yi, in aka ce a yi tashin tashina ba a san iyaka abin da zai ci shi ba. Saboda kamar yadda na gaya ma, duk mutumin da aka ce ya yi sakatari na local government shekara 8 kuma siginitari na, babu mamaki shi Abdulaziz mun ci ikirari ne ya ce in ya taba cin kwabon wani koko ya karkatar da kwabon wani, shi ya zo ya yi irin yadda Abdulaziz ya yi, ya ce duk wanda ya roha mai asiri Allah ya tona nashi. Ti Tukur ya zo nan Tanda Bulowa ya ce tun da ya yi sakatare shekara 8 na local government, in ya taba cin kuɗin da ba haƙƙi ne ba na local government, wanda ya roha mai asiri Allah shi tona mai asiri.
Za ku tona.
Kuma Allah shi hana mai walwala, mu ko mu kawo faɗin.
Za ku tona mai asiri.
Za mu tona mai asiri. Saboda haka mutumin da ya shekara 8 da gwamnati, kuma shine yanzu wanga gwamnati, abinda nika so ka gane, ni ce bai iyawa, ba wai ina duba cewa wai riga ce ta majalisa ba, a'a, inda turbar da ya hau, gwamnatin da ya baro, ka duba duka duka wadda nake ma magana, Ci Tukur har yanzu bai yi shekara cikin jam'iyyar PDP ba. To kaga maganan ma ya ce wai yana kariya na game da abin da ya shahi jam'iyyar PDP bai ko taso ba, saboda bai ko gama zama cikin ta ba ya gane cewa mai PDP, don ba ɗan PDP ba ne na asali, ɗan PDP ne na tayi daɗi, saboda bai zaɓi gwamnatin ba ko bai so gwamnatin ta zo ba. Saboda haka in yana da part, da yana da part ya ce yana iya kira Abdulaziz, ai lokacin Abdulaziz yana member House of Rep, ai su Murtala Adamu Jangebe ai sun taɓa kira ne kuma ya tafi. Saboda haka in yana da faɗin da ya iya kira ne ya kira shi. Amma ni abin da nika so har gobe ka sani, ya sani shekara 8 da an kai da shi an kai, kuma wagga gwamnati da ya gani Allah ya sa ta zo turu hukuncin kotu, to ya san cewa bai yi ta ba kuma bai yi tunanin ta hau ba, tunda ni ya faɗa mu babu abin da ya ka bakin ciki duniya irin a ce Matawalle shi a gwamna.
Shi ya faɗa.
Shi ya faɗa mun da bakina da nashi.
Kuma baka tsoron?
Kuma ya faɗi ya ce shi babu ran da ya ka iya koma ya PDP. To saboda haka duk wanda ka ga yana irin maganar da Titukur ya kai, ka ɗaukai bakin kaza. Na gaya ma har gobe mahallin da yake ciki sanadiyar Abdulaziz Yari ya yi shi.
To wai yanzu gwamnatin nan ta yi ma mai baiwa gwamnati shugaban ƙasar Najeriya ca akan matsayar da majalisar koli ta tsaro ta ɗauka na hana jirgin ƙasa safara sauka da tashi a sararin samanin jihar Zamfara, la'akari da abin da ake gani akwai dangantaka tsakanin haƙan ma'adanan nan da ake da safarar makamai da aka zargin ana kawo ma 'yan ta'adda a dajin nan. Ka ji irin kumfan bakin da majalisa ke yi da irin kalaman da su Titukur da suke yi. Wai me kake gani ya tada ma 'yan jam'iyyar PDP hankali akan wannan matsayin da majalisar koli ta tsaro ta ɗauka?
To yanzu abin da nake so ka gane, ai ka ji wani bayani da Titukur ya yi wanda nake so ka gane, har yanzu shi Titukur ya shigo cikin majalisa bisa ga ƙaddarar Allah, amma ba don ma ya san mima majalisa ka nuhi ba. Saboda duk mutumin da kamar yanzu yadda nika faɗa ma, duka duka yanzu kwana ne nawa cikin majalisa?
'Yan watanni ne wata.
Ko dokoki da hujjoji, wallahi ni na yi imani, wallahi ko kila ko section 30 ciki bai kama cikin kwakwalwar kai ne ba. Saboda yanzu in ka duba National Security Advisor ɗin ga, duk wanda ya san mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana ba da position ne based on merit, based on ƙwarewarka, based on intelligence naka. Ba wai yana ɗaukan mutane ba rampantly kamar yadda yaka ganin kowa nan ne ya taho ko ya yi wanka ko ka cancanta ko ba ka cancanta ba, kawai a ɗauki wata kujera a baka. Shugaban ƙasar Najeriya kowa ya san ba haka bane, mutum ne wanda yake da focus, wanda yake da foresight. Saboda haka inda zaka gano bai sa abin da ya kai ba, ai ka ji wata hauka da ya yi, wai su wanga abin da suka gani siyasa ce an kai musu, ai akwai jihohi da irin haka ta faru, ai ba a yi musu ba inda APC ka mulki. To da yake wannan magana shi kwanan shi nawa da ya shigo cikin jam'iyyar da har yaka iya tunanin yana iya mata kariya? Kana shugaban ƙasa Da shi National Security Advisor, da shi Garba Yusuf mai magana da yawun shugaban kasa, Garba Shehu, dukansu waɗanda mutane, dukansu mutane ne waɗanda duniya ta yadda da su cewa sun san makaman aiki. Dole akwai security report ɗin da suka samu. Dama yana da kyau a ce in ana son wannan harka ta tsaro a kai ƙarshen ta, kai initial stage ma, dakta, shin ta yaya aka yi ma bandits ɗin suke samun makamai?
Gaskiya.
In yanzu ka ce ka yi sulhu da mutum, a bi daddaki a gano shin ta yaya suka samu makaman. Mu mun yadda har gobe muna ƙara ikirari, duk wanda an ka sani, ko ni an ka sani ina da alhaki da yanda aka yi wani ya samu bindiga, duk wanda ya rufa ma asiri gobe kada Allah shi rufa nashi. In ka san Abdulaziz Yari Abubakar yana da hanyar da yaka ba da makamai a yi ta'addanci, in ka rufa mai asiri gada Allah shi rufa naka. Duk wanda yake da alhaki, har gobe mun ƙara roƙon Allah, duk wanda da alhaki da wanda suke zargin 'ya'yan jam'iyyar APC da wannan abu da yake faruwa ga al'ummar jihar Zamfara na kashe-kashe koko garkuwa da aka yi da mutane, duk wanda ya san cewa ɗan jam'iyyar APC yana da hannu ciki, kowane ne, tun daga wanda a jagora har zuwa ga kaina, gada Allah ka ruha mu kowa adda hannu asiri. Na so in suka zo wa'anga kalamai da nikai su zo su yi su, saboda ai ba a yaudara Allah. Ni na san mutumin da ya yi jagorancin jihar Zamfara, na san imanin da aka na san mutum ne mahaddaci Alkur'ani, kuma mutum ne wanda ba ya buƙatar wata masifa ga ɗan al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka waɗanda suke son su siyasantar da abin su yi ƙoƙari in abin da suka yi don Allah ne, su bi channel ɗin gaskiya wanda za a yi a kai ƙarshen wannan matsala. In ka ce za ka yi sulhu da mutum, yana da kyau tun daga farko ma ka gano yaya ka asas ya samu wa'annan makaman da yake ta'addanci da su. Shi yasa kila shi mai ba shugaban ƙasa shawara fannin tsaro suna da maybe intelligent report na cewa kila jiragen da suke shawagi kila suna da nasaba da wannan abun. To shi yasa shi Titukur da yake magana wai in ya kamata su yi zazzogaru su je su ga shugaban ƙasa ya duba ya gani ko gwamna yana zuwa da mukarrabai ne President Bila, ko bai sa abin da aka nuhi da Bila ba, ko yana da shugaban ƙasa irin da gidan gwamnati jiha ne, babu protocols, babu procedures da yaka tunanin shi local ɗan majalisa mai magana da Hausa, wanda in ka tara majalisa, in ka tara majalisa, in ka tara majalisa, doka ce, amma ka faɗa man ka faɗa man wata jiha wadda ba wagga ba wadda majalisa aka kowane motion da Hausa.
To wai yanzu a Alhaji Babangida, a duk waɗanda tare jojin waya da kuke yi, akwai yiwuwar kila ma gwamnan nan ana cewa ya dawo APC, yadda waya za ku yi?
Alhamdulillah.
Don ya kamata in ji don na ga to wai yanzu in Matawalle dawo APC, to wai ya za ku yi?
Ai abin da Wallahi tallahi ni mu mun Hison gwamna Matawalle Allah ya bashi iko ya zo jam'iyyar APC.
Kuma ya za ku yi da kalaman nan naku masu zafi da kuke yi? To ba ka cewa kare
Saboda saurara ka ji, ai wa'anda ka saurara ka ji.
In wani ya ji ka zai To ina jin ka.
Wa'anda ka wannan magana baƙin 'yan siyasa na. In ka zo mu gare mu da professional, mu muna heɗe mazari har da abawa mu faɗa ma makoma ta a jam'iyyar APC. Ita jam'iyya, kamar yadda ka ji gwamna Abdulaziz Yari ya faɗi, immediate gwamna wanda ya ƙara mulki shine inda babu gwamna.
Inda babu gwamna To ai ana zargin da ya shigo an shi jam'iyyar zai
Shine yake zama. Ka saurara, to ai tambaya ka yi, me ka yi riga malam masallaci.
A to ai na fahimci inda ka
Babu ba duk inda kaka so zan kai ka.
To mu je.
Shine jagora na jam'iyya, amma da randa gwamna Matawalle ya dawo, shine jagora na jam'iyya.
Shi adda
Amma ka sani ita doka ta jam'iyya kundi ne, kuma kowace doka tana da section ɗinta. Abinda dokar jam'iyyar APC ta ce, yau in ka dawo kana gwamna, ka dawo jam'iyyar APC yanzu caretakers a gare mu wayanda suke riƙon ƙwarya, babu dokar da ta bayar da cewa Tukur ɗan Hulani da ya dawo da shi daga PDP an riga an juye su ne za su zama.
daga wata jam'iyya, Eh, to ba ganin an
Ka saurara ka ji, ka saurara ka ji. Babu wannan ga doka. In aka dawo a dokance, za a zo a yi congress, wanda congress ɗin nan akwai matakai da jam'iyya ta tanada, ko a yi consensus ko a ce a yi wani abun gan Na delegate, specific delegate, a ce ga waɗanda aka hita criteria su da wanda da wane da wane su ne za su yin zaɓe.
na delegate.
Zan baka wani reference da Lagos. Gwamnan Lagos yanzu wanda yake kai, gwamnan da yake kai yaron Asiwaju Ahmad Tinubu na.
Ya kada Ambode.
Suka zama sun samu saɓani da Asiwaju Ahmad Tinubu. Ya ga cewa shi gwamnan da yake kai yana iya cin primary election tare da ɗan takarar da su. Da aka zo aka yi primary election Lagos, shi wanda Asiwaju Ahmad Tinubu da jagora kamar yadda Abdulaziz Yari yake, bai kada gwamnan da yake kai ba.
To tsarin Lagos ɗaya yake da Zamfara?
Ɗaya yake. Abinda zama ne ɗai. Ai jagoranci ake magana. In yanzu gwamna Matawalle ya dawo, yana da mutanen da matsayin ya dawo jam'iyyar APC, waɗanda ya dawo da su daga PDP za su bi shi. Mu kuma ba za mu bi shi ba. Wanda za mu bi ko yana APC, za mu bi jagoran mu wanda ya riƙe mu kamin shi
ya taho. Gwamna na iya ja da gwamna mai ci.
Kwarai ko.
Ga madahu.
Kwarai ko, abinda yake nan ai structure ake magana. Ba yanda za a yanzu ana cikin buge shekara 2 gwamnatin PDP tana kai, ta zo ta yi ta dama, ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta yi jayayya da mutumin da tun daga 1999 yake riƙe da structure ta jam'iyya. Abinda nake faɗa ma yanzu, saurara ka ji, saurara ka ji.
Tsohon gwamna Yarima wanda shi ya aza ku bisa wanga tsari bai tare da mai gidanku.
To shi tsohon gwamna da kake magana ai ba dan jam'iyyar APC bane.
A ka yadda shi.
Ba ranar da kuka ta cece ku ce an ƙi bashi rijista, ga ka'ida ta jam'iyya in an ka gano kana anti-party, bai kamata jam'iyya ta baka rijista ba. Amma dai don ana buƙatar cewa mutane su gano shi wannan jagora adali ne, aka ce aje a bashi. Ranar da ya anso rijista ta ina an ka cintai?
A ban san ina an ka cintai.
Gidan gwamnati tare da PDP. Kuma lokacin da ya tahi, ran da aka magana ba a bashi rijista ba, ai da motocin gidan gwamnati ya tahi wurin taro Bakura, taro ya yi na siyasa. Kuma lokacin da aka zo ana harkar Bakura ta Titukur, a gida ne duka an liƙe su da fastocin PDP. To saboda haka ni in ta ni aka biyewa, ba dalilin da zai sa a ɗauki membership na jam'iyya a ba Yarima, saboda duk badakalar da aka samu ta GL da duk matsalolin da aka samu na GL, Yarima shi a umul aba'isin su. Saboda haka abinda nika so in gaya ma, shi Yarima yanzu ba shi a jagoran jam'iyyar APC ba, saboda duk dattawan da a jihar Zamfara inda na yi hulɗa da Yarima, irin su Dogon Koli, irin su Mai Buhu Gumi, irin su Ibrahim na Bature Shattiman na huce, irin duk wani wanda kaka tunani yana da ruwa da tsaki a jihar Zamfara, babu inda yake da inda ya dogara, babu inda aka yadda da cewa wane ne jagora in ba Honorable Abdulaziz Yari ba. Sanata Kabiru Marafa da kan shi kacokan sulhun da aka yi da su da Dauda duk sun yadda cewa Abdulaziz shine jagora. To saboda haka yau in gwamna ya dawo jam'iyyar APC, abinda za ka duba, in ba Abdulaziz ya ce wane da wane structure gatawa ku mara ma gwamnatin gada tattaho baya ba, billahi lazi la ilaha illahu, babu yanda za a kasa kashi 100. Wallahi in ya dawo cikin APC, wallahi Abdulaziz ya ɗauki kashi 80, sai dai shi ya ɗauki kashi 20, don zai zama mafiya ne su ɗaya ne a gare shi, ko ga structure gada a gare tsohuwa tana nan tare da shi. To shi ya samu abin da muka so in ya taho, kaga ma ita PDP magana ta mutu. To a zo ranar da za a yi primary election, ga candidate ɗin da Abdulaziz ya yadda da shi da wanda al'ummar da suke goyon baya suka yadda da shi, a zo shi yana matakin gwamna. Ka dai san ko gwamna yake, babu dokar da za ta hana a yi primary election da shi.
Kirarin yanzu in ya dawo APC, Abdulaziz ɗan takara kuna ya kada shi?
Wallahi ana kada shi.
To lokaci zai nuna. Masu kallon mu, anan zamu je akala wannan tattaunawa da mun kai da Honorable Babangida Dan a cikin wannan shirin namu na Tiren Tiren. Ba shakka mun tabbatar kalamu ne za su jawo mabiya jam'iyyar PDP za su dawo su mai raddi. Idan akwai buƙatar sake gayyato shi wannan ɗakin domin ya mai da bayani, za mu gayyato shi. A madadin baban Honorable Babangida, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin kuma ka zafafa kalamai a matsayin martani ga 'yan jam'iyyar PDP. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan wayar ku, ana sani an kake ce muku ma'asala.
To muna godiya ƙwarai, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan Tanda Bulowa.
Amin ya Allah.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.